Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. To ‘yan uwa, alhamdulillah, hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo mu wani lokaci, wani irin lokaci wanda yake mai wani irin yanayi, wanda magabatanmu waɗanda suka wuce ba su yi riski irin wannan lokacin ba. Wato lokaci wanda a yanzu za ka ga yana daga cikin babban da abin da yake kawo mana, yake kawo matsala ga al'umma, musamman a da'ira ta sufanci, ko kuma in ce a da'irar musulunci ma gabaki ɗaya. Amma babban abin da yake kawo matsala shine rashin bin jagorori waɗanda suka jagororin lamari a cikin abu, rashin bibiyarsu, wannan shine babban matsala. Kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin hikimarsa tun daga farkon al'umma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana aiko annabawa, kuma yana sanyawa su annabawa su ne ababen bi cikin dukkanin ahwalinsu da sauran ayyukansu da abin da suka umarni da shi. Har izuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya turo mana shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan al'ummar. Ubangiji ya sharrafa mai girma mu da wannan, wato wannan shugaba wanda raguwa al'ummatai ba su sami ɗaukaka irin wannan ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci wannan al'umma da bin shugaba sau da ƙafa. Yana ga mana a cikin Alƙur'ani yana cewa wa atiqullaha wa atiqur rasula. Can wani wajen yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harjan mimma qadaita wa yusallimu taslima. A taƙaice Ubangiji ya sanya cikin kowane hali mutum ya bi manzon Allah. Cikin kowane abu manzon Allah zame ma shine madubi, shine abun koyi. Duk abin da za ka yi, sa shugaba a gaba. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan al'ummar sai Allah ya yi jagorori. Shugabanni na farko a cikin wannan al'ummar su ne sahabban manzon Allah, wanda su suka zauna da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka ga aikin annabi, suka ji zancen annabi, suka rawaito mana, tabi'ai suka karɓa gare su, wanda suka karɓa daga cikin wannan har zuwa kuma lamarin addini zo mana nan gaba, nan wannan lokaci. To su al'ummatan da su wuce salaf, za ka ga akwai wata ƙa'ida da suka tafiya a kansa, shine bin magabatansu. Kaga tabi'ai suna masu bin sahabban manzon Allah a cikin dukkanin lamari, su ma mabiyansu suna masu bin wato shugabanninsu a cikin dukkanin al'amari. Kuma cikin dukkan al'amari idan ka duba na rayuwa, za ka ga duk wani abu, za ka ga in dai mutum yana so ya fuskance shi, ya san shi, ya tafi kuma hanya mai kyau akan wannan abin, yana bin wanda suke shugabanni akan wannan al'amarin ne. To amma sai addini, shi addini a ce mutum ba zai koyi da jagororinsa ba? Ai akwai shugabanni. Kaga muddin ba za a koyi da jagorori a cikin addini ba, to akwai matsala. Shi yasa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana ce mana da ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula, sai ya ce wa ulul amri minkum, wato jagorori na al'amari. Yanzu a cikin ɗariƙa da muke ciki, ɗariƙar Tijjaniya, alhamdulillahi, mun gode wa Allah, babban halifin Shehu Tijjani alal idlaqi shine Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim, wanda dukkanin malamanmu na wannan ƙasa a gurinsa suka cafi sha'anin sufanci da sha'anin shi kansa ɗariƙa a gurinsa gabaki ɗaya. Shugabanninmu, mu kuma alhamdulillahi mun wasu daga cikin waɗanda suke almajiran shehu, mun ga irin lamarinsu akan addini, mun ga yadda ɗariƙa take suke bin ɗariƙar, mun ga menene sufanci a gurinsu, mun ga menene tarbiyya a gurinsu. To amma abin mamaki sai ka ga a yanzu mutum zai zo yi intisabi da ɗariƙa, Sai izo da wani abu a cikin ɗariƙar wanda su wa'annan shugaban gabaki ɗayan almajiran Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim ba akan wannan abin suke ba. Kaga wannan shi ya zo da lamarinsa. Wannan abin ba zai zamo cikin ɗariƙa ba, ba zai zamo cikin ɗariƙa ba. Don haka duk wanda ya zo da wani abu, musamman mutum ya zo da wani abu wanda zai kai a faɗi wata magana a janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta rashin ladabi, to wannan mutum yana cikin haɗari. Wannan mutum yana cikin haɗari, ba ɗariƙa ba, wannan mutum ya kauce wa musulunci. Ko kuma wani abu wanda aka san Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da shi, kamar sallah, mutum ya ce ba zai yi sallah ba, ko kuma ya ce sallah ai ba dole ba ce, wannan ya kafirta tamamin, wannan ya bar musulunci. Ba zancen ɗariƙa ba, wannan gabaki ɗaya baya cikin musulunci. Wanda ko zai dangana magana ta ɓatanci ga wannan janibi mai alfarma, shine janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan gabaki ɗaya ai ba ɗariƙa ba, gabaki ɗaya ba harkar musulunci ma. Saboda daman sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya na farko shine kasancewar mutum musulmi, kamar yadda mai Munyatul Muridi yake faɗa, yu'ɗali kulli muslimin. Sharaɗin farko ka zamo musulmi, shine za ka yi intisabi da ɗariƙar Tijjaniya. Daman kuma azkaran da suke cikinta abubuwa ne wanda suke sanannu a cikin musulunci: istighfari ne, salatin annabi, la ilaha illallah. Sai kuma a jumlata sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya shine rungumar abin da manzon Allah ya zo, da kuma hannuwa gabarin duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hani gabarinsa. Kamar yadda Maimunatul Muridi yake faɗan sharaɗin ɗariƙa a dunkule, yake cewa kaza ka fi'ilu ma bihi hadi amr wa tarku ma anhu nahana wa hazar. Kaji abin da su shehunan ɗariƙan suka faɗa kenan. Sharaɗin ɗariƙa wato aikin annabi, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi kai riko da shi, da kuma wato nisantar duk abin da shugaba ya hani gabarinsa. Kaji sharaɗin ɗariƙa a gurin su malaman ɗariƙar Tijjaniya. To saboda haka mutum ya zo yi intisabi ga ɗariƙa ya dinga wasu abubuwa na kafirci, wannan ba tun yau aka saba yi ba. Yawwa, ba tun yau aka saba, wannan ba zai ɓata sha'anin ba, ba zai ɓata ɗariƙa ba. Ita ɗariƙa mu'assasatun alal kitab was sunna, an kafa harshashinta ne akan littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah. Ba tun yau aka faɗi. Yanzu nasara da suke dangana ga Annabi Isa suke wani mummunan magana akan Annabi Isa, wannan ya ɓata Annabi Isa? Ba zai ɓata Annabi Isa ba. To don haka su ma don sun zo sun dangana ga Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya zama suna wani abu wanda bai dace ba na fita da wannan, sun zama kafirai. Duk wanda zai faɗi wata muguwan magana da hankalinsa da komai ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zama kafiri. Ka taɓa annabi, ka taɓa manzon Allah, ka faɗi wata magana ta rashin ladabi ga wannan janibi mai alfarma, wannan ya ban musulunci ga baki ɗaya. Ya ban kuma masu irin wannan, mu 'yan ɗariƙa ba ma tare da su, domin shugabanninmu ba mu ga irin wannan abin a tare da su ba. Su suka zo kawai suke shirmansu, suke haukansu. Kuma abin da nake faɗa, duk mai irin wannan aƙidar idan bai daina ba, to in ya mutu ya san irin arangamar da za su yi da Ubangiji kuwa, ya san irin arangamar da za su yi da Ubangiji. Saboda haka muna addu'a Allah ya tsare mu, in masu shiriwa ne Allah ya shirye su, amma mu kan mun yi bara'a da su. Yawwa, mun yi bara'a da su, mun rabu da su tamamin, duk wanda yake kan wannan layin, kamar yadda ba mu muka fara bara'a da su ba, shugaban Maulana Shehu Ibrahim shi ya fara bara'a da su. Yawwa, yana cewa ala ya nasu hallul hazala wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda bara'i, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, yana cewa mutane, ya ce ku tsaya ga annabi, ku tsaya ga manzon Allah, ku rabu da dukkanin wasa. Idan ba haka ba, idan ba ku tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ni mai mutukar wato rabuwa ne da ku. Kaji mutafiyar Shehu Ibrahim. In dai ba ku tsaya ga manzon Allah ba, ba ku tsaya ga annabi ba, to ni mai mutukar bara'antuwa ne da ku. Kuma yana ce, yana faɗa, yana cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza.
Yana faɗin irin yana tuhaddusi da ni'imar Allah da Ubangiji ya masa, cewa Ubangiji gabaki ɗin zamani Ubangiji ya tsare ni, ba za ka taɓa gani na karkata ga shari'a ba. Abin da shari'ar Annabi take kansa ga na zame wannan abin, shi Ibrahim ya ce ba za ka ganni akan wannan abin ba. Kai kuma ka zo ka ce kana son sa, ka zo kana saba shari'a. Kaga hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ka yi wani wajen, Shehu ya yi wani wajen. Su jama'ar Shehu da abin da aka san su da yawan karatun Alƙur'ani, da yawan zikiri, da yawan salatin Annabi, shi aka san mutanen Shehu Ibrahim da su, wanda shi ma kuma su yake da shi yake siffanta mutanensa. Shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu.